Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 101. A hankali Amni ta zara hannunta ta wuce ciki tana dariyar rashin wayan ya kaka. Ita yanzu idan an barta sai ta sake kwasar kafa ta bi Falmata. Ita bata tunanin gina nata gidan auren da har yanzu bata da takamaimai matsugunne a cikinsa. Ita kenan komai na rayuwarta zai biyo bayan uzurin Falmata ne? Jinjina kai ta cikin ranta ta kasa iya so iya adadin girman ƙaunar da ya kaka take yi wa Falmata. Can sashe guda na ranta dariya take yi don ta san ko kusa Hamza ba zai amince da tafiyar ya kaka Nijar ba, bare kuma Farfeso. Bayan wucewar Amni, ya kaka tsumu ta yi a tsaye. Ita sai yanzu da aka ce ta kira Dr. Hamza ne ma ta tuna ko numfarsa ba ta da ita a wayarta. Gaskiya tana son raka Falmata Nijar ɗin nan, saboda ko a hanya wannan katuwar matar za ta nemi bata mata rai ta tare mata. Zama ta yi akan ɗan dandamalin da aka yi shukar furanni ta cikinsa tana tunanin ina za ta samu layin Dr. Hamza. Ita dai ba za ta iya tambayar Amnu ba, kunya take ji, ba kuma ta san ta tambayi Rahima ko da a waya ne, ta san sai ta sille ta ta mata tsiya. Wayar mamarsu ta faɗo mata a rai, ta san babu tantama akwai nambar sa a kai, to ko za ta ɗauka ta kira shi kawai ma ta wayar tata, ƙila ya fi ɗagawa da wuri fiye da idan ita layin ta ne ta kira shi da bai san ma da layin ba. Da sauri ta miƙe ta shiga ciki, ta hau sama a ɗakin Kalta Rahima, da sa'ar ta babu kowa a ɗakin. Daga gefen gado ta hango wayar, da sauri ta ɗauka ta shiga neman sunansa cikin jerin sunayen da ke kan wayar. Bata sha wahala ba ta samu sunan tare da nambarsa. Shiru ta gagara dan shiru shiru ta yi ta gagara danna kiran, tana son tattaro kalmomin da za ta yi amfani da su wajen yi masa magana. Idan ta ta kai kan agogon wayar da ta ga 12 saura, ta san dai duk tsiya yanzu ya tashi a bacci, duk kuwa da cewa yau Lahadi ce ba aiki. Fargaba bai rabu da ita ba, ta danna kiran layin. Bayan ta kai wara kunnenta ta runtse idanunta gam, tana jin wani irin yanayi mai ƙarfi na shigarta. Daga can ƙasan ranta addu'a samun natsuwa ta fara yi. Wayar ta buɗe idanunta, wul ta buɗe idanunta lokacin da ta ji sautin muryar kwamfuta na bata tabbacin babu kuɗin da zai isa kira a wayar. Dariya ta yi da ƙaramin sauti kafin ta ce, "Kai mamanmu sai a barta, ko me yasa take barin waya ba kuɗi?" Ita kamar ba ta wani damu da wayar ba. Namba ɗin ta kwafa a wayarta, sai da ta zauna a bakin gado sannan ta danna kiran Abuja. Daga can Safiya ce a ɗakin Dr. Hamza tana gyara gadon da basu wani jima da tashi a kai ba. Dr. Hamza ya shiga wanka. Tana gyara bargonsu lokacin da wayarsa da ke gefen gadon ta ɗau kiɗa alamun shigowar kira. Ba tare da ɗaukar wayar ba ta leƙa fuskarta ga lambobin ne reras ba suna. Ɗan ya mutsa fuska ta yi ta gatsina guntun hancinta kafin ta ce, "Yau Sunday ma ba za su bar mutum ya huta ba. Shi kenan cikin jigila tsakanin asibiti da gida, yau kam rana ta ce, sai na more lokutan da aka cinye na sauran kwanaki tsawon sati." Har wayar ta gama ƙara bata ɗaga ba. Daga can ya kaka ta yi jum da waya a hannunta cike da tsoron kar ta dame shi, ta daure ta sake danna kiran a karo na biyu. Wannan karan har Safiya za ta fice a ɗakin sai ta dawo baya, ta ɗau wayar kai tsaye ta ɗaga kiran tana kara wayar a kunnenta ta ce, "Hello, who is on the line?" Maƙociya kaka ta haɗe yawun firgici. Jim ta yi kafin ta ce, "Am, ni ce ya kaka, ina kwana?" Bata tsaya ba ta zarce da ci gaba da cewa, "Ki kai wa yayi dokta wayar." Ba domin Safiya tana shakkar kar Dr. Hamza da ta san kunnensa yana iya jiyo ta ba, da ba abin da zai hana ta ɗuɗɗura wa ya kaka zagi. Baki ɗaya fuskarta ta yi ja, a take tana huci ta yi ƙasa da murya kafin ta ce, "To akuya sarkin naci, ana korarki kina daɗa nanikewa. Shugabar 'yan rashin zuciya, miji bai damu da ke ba sai ke ce ke neman sa, jarababbiya. To kwalelanki ke da dokta sai gani sai hange daga nesa nesa, don kuwa zaman ki kenan a inda kike yar kit." Ta ji ya kaka ta katse kiran.
Da bas ta zauna a bakin gadon baki ɗaya ranta ya cunkushe har wani raɗaɗi take ji a hancinta kamar ta shaƙi barkono. Wannan jarababbiyar yarinya, wato har kiran mijinta take yi. "Sofi, waye ke kira na? Ni na ji kamar kin ɗaga wayar." Da sauri ta waiga kafin ta miƙe tsaye ta ƙarasa zuwa gaban shi inda yake tsaye yana goge kansa da towel. Tana zuwa ta karɓi towel ɗin ta shiga goge masa jiki. Bata yarda sun haɗa ido ba, fuskarta babu walwala ta ce, "Akuya ce ta kira ka." "Akuya fa?" Ya tambaye ta yana dubanta da mamaki. Cike da bagararwa ta kai hannunta kirjinsa tana ɗan tsikarinsa ta ce, "Eh, dan kukan akuya nake ta ji tunda na ɗaga wayar ina hello hello, ba a cewa komai sai kukan akuya." Jawo ta ya haɗe tsakaninsu yana kallon cikin tsakar idanta ya ce, "Sofi, baki fa da kirki. A wasu lokutan na san daga ofis ne aka kira ni. Ni yanzu mu je ki bani abinci na ci. Yunwa nake ji, ina son na fita. Akwai wani waje muhimmi da nake son zuwa yau." Kicin kicin ta da fuska jin cewar zai fita yasa ta sake jin tasowar ɓacin rai da ya ɗan fara lafa mata sanadin haɗuwar fatar jikinsu. Bai kula ɓacin ranta ba, ya yi shirinsa cikin wani yadi mai ɗan nauyi ruwan zuma, ya fesa turare tare da ɗora agogonsa, sai lokacin ya juya ya dube ta da take zaune a bakin gadon ta kumbura suntum. Fushinta bai wani taɓa masa rai ba, ya ce, "Mu je ki bani abincin da ba daɗewa zan yi ba, zan dawo, ni ma so nake yi na huta yau ɗaya." Bayan ya ɗan cakalkali omelette da kidney sauce, ya ɗan kurɓi ruwan tea, ya miƙe a gurguje ya mata sallama yana barin gidan. Da fitarsa ta yi jabar akan kujera, tunanin kiran wayarsa da ya kakace ya bata tsoro. Ita da ta saki baki ta zauna, malummanta sun ce mata an yi wa ya kaka da Hamza farraƙo, to ta yaya ya kaka ta iya samun damar kiransa? Kada dai a ce asirin nan bai ci ta ba. Wani irin huci take yi lokaci guda ta tashi da gudu ta hau sama ɗakin ta ta shige laliban wayarta. Ya zama dole ta samu sabunta aikinta. Dr. Hamza kuwa yana fitowa hankali kwance ya daidaita motarsa akan titi. Unguwar su Malama Maryama ya tasamma da bata kasance baƙuwar unguwa a wajensa ba. Ya sha kai Safiya gidan ƙawarta Samira. Tsawon sati 2 da yana bin duk wasu matakai daki-daki domin tabbatar da zancen da Suleiman ya sanar da shi game da ya kaka gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Duk da cewa yana da tabbacin Suleiman ɗin ba zai masa ƙarya ba, amma yana da buƙatar samun ƙwaƙƙwaran hujjoji ko dan ya wanke zarginta daga ransa. Da hakan shine kaɗai zai bashi damar samun natsuwa tare da ita da zai iya rungumar ta hannu biyu. Tun usul ƙaunarta bata tumɓuke ba daga ransa, girgidi kawai ta yi da a yanzu kuma ta dawo ta tsaya cak da kafafunta, ta kuma shiga kaiwa da duk wasu gaban jikinsa mamaya. A lokacin da Dr. Hamza ya iso unguwar su Malama Maryama daidai layi da gidan da Dr. Suleiman ya kwatanta masa, sai ya ga ashe ma ya taɓa sanin gidan, duk kuwa da cewa da dare ya taɓa zuwa, amma bai manta da yarinyar da ya taɓa taimaka mawa ba a wani dare a ruwan sama. Babu shakka a ƙofar wannan gidan ya sauke ta. Kasancewar ana haramar sallah azahar a lokacin, don haka a masallacin da yake kusa da gidan nan yayi sallah. Bayan ya idar sai ya matsa ya miƙa wa liman hannu suka yi musabaha. Nuni ya yi masa kafin ya ɗora masa bayanin gidan da ya zo. To amma kasancewar an sanar da shi matar tana da aure, ya zama dole sai da izinin mijinta zai gana da ita. Tunda ba sanin juna suka taɓa yi ba, don haka yake son sanin mijinta da farko. A zahiri wata buƙata ce ta son samun wasu bayanai daga bakin matar da ake kira Malama Maryama ya sa shi tasowa musamman domin ganawa da ita. Dan jim liman ya sake nazarin Dr. Hamzan kafin ya ce, "Bawan Allah, lafiya dai ko? Ba dai wani al'amari ba ne mara daɗi ya auku da har yasa kake neman Malama Maryama?" Da sauri Dr. Hamza ya girgiza kai kafin ya ce, "A'a, ba wani abu ba ne mara da kyau. Kawai tambayoyi nake so na yi mata kan wata ɗalibarta da ta koyar wacce aka ce daga baya ta zama kamar ‘yarta saboda kusanci da ta samu da ita. Sunan yarinyar Amina." Shiru liman ya sake yi kafin ya ce, "Kana nufin Amina Mustapha Dilmiri, yarinya 'yar Maiduguri? Ita fa malam. Allah sarki, yarinyar kirki ce Amina. Ta koma can garin su a halin yanzu, har an aurar da ita sati 2 da suka wuce. Malama Maryam da kake nema ai matata ce, Kuma ita ce malamar Amina tsawon shekaru 6 da suka yi tare. Bari na shiga gidan sai na yi mata bayani na haɗa ku, amma kafin nan zan so jin ko kai wane ne kuma daga ina kake. Cike da jin daɗin ganin sauƙaƙuwar lamurra, Dr. Hamza ya ce, "Malam, ni ne mijin Amina, bayan haka kuma ni wanta ne da muke 'ya'yan mata biyu." "Masha Allahu, ka ce babban bako ne da mu, to bismillah mana mu shiga daga cikin falo na kafin ne mata magana." Ganawar Dr. Hamza tare da Malama Maryam ya zo masa da wani irin sauyi mai girma da yake sauraron bayanan da take yi masa game da baki ɗayan rayuwar da ya kaka ta yi tare da ita, har ma da wanda ta gidan uwar ɗakin ta Sami Baby, da a farko suka yi zaton yara ta ce. Kafin daga baya lokacin da ta faɗa musu hakikanin gaskiyar komai da game da ita su gane cewa ba su da wata alaƙa ta 'yan uwantaka. Alaƙa ta da Sami Baby da duk irin yaudarar da ta yi mata, har yanda daga baya Sami Baby take son tilasta ta shiga harkar banza amma ta ƙi yarda da hakan, shine ya kawo sanadin komawarta Maiduguri. Nisawa Malama Maryaman ta yi tana murmushi ta ci gaba da cewa, "Abu mafi daɗi da yasa nake yin alfahari da Amina shine jajircewarta wajen neman ilimin addini fiye da na boko. Amina ta fara karatun addini bata kai ga sanin ayoyi 7 na Suratul Fatiha ba, amma sai gashi cikin shekaru 6 da yarjewar Allah ta samu cikakkiyar kyakkyawar haddar izifi 30. Bata san yadda ake yin cikakkiyar alwala ba a shekarun 6n baya. A yanzu Amina daga kan farillai, sunnoni da mustahabbai har makaruhi na alwala ta sani. Haka kuma sharuɗan sallarta sun inganta, ta kuma san yadda za ta yi gyara ga sallarta idan ta ɓaci. Amina ta san baki, ta iya karatu da rubutun Arabic, ta kuma samu tarin ilimi daga littattafan addinin da hadisai masu inganci, don haka ta san dukkanin haƙoƙin Ubangijin da ke kanta. Alhamdulillah shine kawai abin da zan ce da Allah ya rataya min nauyin tallafa mata a hanyar samun ilimin addinin. Ya kuma bani ikon koyar da ita tare da ni da sauran malaman da ta ɗau ilimi a wajensu. Na gode wa Allah da kafin barinta wajena ta fita daga duhun jahilci. Halaye da ɗabi'un Amina mafi rinjayen su masu kyau ne, ababen koyi. Tun daga lokacin da ta san irin tarin zunubin da yake cikin kuskuren ta ta yi na baya, bata sake kwatanta aikata makamancinsa ba. Ta yi kyakkyawan tuba da irin sa ake so duk wani mumini ya yi. Babu shakka ka yi sa'ar mata, Allah ya ɗorar da zaman lafiya a tsakaninku. A ƙarshe shawara ta shine ka yi ƙoƙarin ganin ka samu ci gaban karatunta na addini kamar yadda take fata a da yaushe. Wata rana ta haddace Alƙur'ani mai girma. Don Allah ka bata dama ka taya ta wajen samun cikar burinta. Irin Amina su ne al'umma suke amfana da su. Ya Rabbi lakal hamdu, alhamdulillah, masha Allah. Dr. Hamza yake furta haka fuskarsa a ɗauke da wani irin annuri na farin ciki. Har wani irin zillo yake ji zuciyarsa na yi masa. Fuskarsa ɗauke da faffaɗan murmushi ya miƙa ma Malam Idris, mijin Malama Maryama, hannu suka yi musabaha lokacin da yake miƙewa da shirin tafiya. Bakinsa ɗauke da duk wasu kalmomin da ake iya amfani da su wajen godiya ga mutumin da ya kai makura wajen yi mata alkhairi. Da farin cikin su ma ci suke amsa masa, suna masa rakiyan fitowar su tsakar gida. Ya zura hannunsa duka biyu a aljihu, kuɗaɗen ciki da bai ƙirga su ba ya tattaro ga baki ɗaya ya danƙa masa Sadiq da yake tsaye a gefe. Cike da ladabi ya sanya hannu biyu ya amsa yana godiya. Sun rabu cikin mutunta juna, ya ja motarsa yana barin unguwar. Daga cikin zuciyarsa yake jin doguwar wani abu mai kama da nannauyan dutsen da ya danne masa zuciya, ya takaita masa walwalarsa shekara da shekaru. Ji yake kamar an tsamo sa daga cikin wani zuzzurfan ramin da ya fada a ciki. Yanayin da yake ji bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Soyayya mahaɗi ce ta rayuwar kowane ɗan adam, wanda da zarar an samu tangarɗarta ɓangarenta sai rayuwar ta zama kamar lami, babu armashi a cikinta. Tukin da yake yi ya ji yana neman gagararsa, zuciyarsa na neman abokin taya ta murnar da 'yancin da ta samu. Da haka ya gangara gefen titi ya tsaya, jingina kansa da cikin kujerar mota. Bai ankara ba ya tsinci kansa da yan murmushi lokacin da ya ji wani ruwa-ruwa na taruwa a gurbin idanunsa. Ƙwallon farin ciki, shi kadai kawai yake ta murmusawa, wanda bai san shi ba wannan lokacin zai zaci motsa motsa Mutsa-mutsai ne suka hau kansa ba. Alhamdulillah, ya ce yana kai hannu kan wayar da take ajiye a gefensa. Ya ɗauka, laliban wanda zai kira a daidai lokacin yake yi. Dr. Suleiman shine wanda ya fara faɗo masa a rai domin ya raba farin cikinsa da shi, saboda sanadinsa ya samu kuɓuta daga ramin da zargi ya haƙa masa a zuciya ya faɗa. Sai dai tunawa da ya yi da alaƙar da ta taɓa gifta tsakaninsa da ya kakan ya sa shi fasa kiransa. Daga ƙasar ransa yake jin tasowar kishin son da Suleiman ya taɓa yi ma ya kaka. A jiya zuciya yana jin yadda zuciyarsa ke bijiro masa da wacce ta fi dacewa da ya kira a lokacin. Tunowa ya da ba shi da nambarta, ba ma shi da tabbacin ko tana da waya ko babu. Shiru ya yi jim yana tunanin ina zai samu layinta. Yana jin nauyin Ammi da Kalti Rahima, ba zai iya tambayar su ba. Rahima karama ita ce ta faɗo masa, ya san muddin dai tana da waya zai samu layinta wajen Rahima. Yana kiranta kuwa ta ɗaga. Bayan sun gaisa ya ɗan gyaran murya kafin ya ce, "Rahima, kina da nambar matata kuwa?" Ɗan shiru Rahima ta yi kafin ta ce, "Eh big bro, ina da namba Aunty Sofiya." Ba Safiya nake nufi ba, namban my pure woman nake nema. Ai tana da waya ko? Murmushi Rahima ta lokacin da ta fahimci wacce yake nufi, amma don ta sake tabbatarwa sai ta ce, "Nambar ya kaka ko big bro?" Ya kaka ba suna bane ba, ku daina kiranta da wannan sunan, ku dai samar mata da wani sunan da ya dace da ita mai daɗin saurare idan ba za a kira ta da Amina ba. Ya zarce da cewa, "Ki turo mini da nambar ta yanzu." Bai saurari dariyar da take yi ƙasa ƙasa ba, ya sauke wayarsa. Ba a cika mintuna 2 ba Rahima ta turo namba cikin zumuɗi. Ya danna kiran yana fatan Allah ya sa ta ɗaga da sauri. Ya kaka wacce tunda ta ji irin zagin da Safiya ta biyo ta da shi, ta tsorata jikinta da ta kuma ta tsorata jikinta kuma ya yi sanyi lakwas. Daga haka tana iya hango kusancin da suke da shi da matarsa, tunda har tana iya ɗaga wayarsa idan an kira. Wani sashe na zuciyarta ma raɗa mata yake cewa duk a gabansa Safiya ta kira ta da akuya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata anan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa muni lafiya.